Masu sauraro, fagen dagar ya canza, amma ku ɗaura ɗamarar ku domin za mu shiga wannan kududdufin tashin hankalin da ke ci a Gabas Tsakiya. Ku yi tunani, wata babbar cibiya mafi muhimmanci da ke harba jini ga tattalin arzikin duniya, wato mashigin ruwan Hormuz. A yau wannan mashigi a rufe yake ruf, ba shiga ba fita, kuma ba wai da wasa ake ba. A aikace hakan ke faruwa a halin yanzu. Kasar India, wadda ke zama sabuwar kasa mai tasowa a fagen ƙarfi a faɗin duniya a yanzu, ta ba da tsauraran umarni ga ma'aikatan jiragen ruwan cewa kada ku kuskura ku kusanci mashigin ruwan Hormuz, domin ya zama yankin fafatawar soja da aka haramta shiga. Ma'aikatan teku a tsakiyar ruwa suna kin sauraron dukkan umarnin da Amurka ta ba su, kai har ma zagi suke jefa wa Amurkawan ta na'urar sadarwa ta rediyo. Wato dai Amurka ta rasa kimarta da jininta a yankin tekun Fasha, inda jiragen ruwa na kasuwanci suka koma tamkar abin harbi a filin atisayi. Amma fa wannan babban bala'i bai tsaya a mashigin ruwan Hormuz kaɗai ba. Bari mu juya mu tafi tekun Bahar Maliya domin mu ga me ke faruwa da ƙasar Yaman. Ƙungiyar Houthi ta samu izini daga Tehran, kuma saƙon ya fita filla-filla. Ku shirya ku rufe mashigin ruwan Bab al-Mandeb. Shugabansu Abdulmalik al-Houthi bai tsaya ga yin barazana a fakaice ba kawai. Kai tsaye ya sanya Saudiya a matsayin wadda za su fara kaddamar da wannan farmaki a kanta. Wannan barazana ce mai tayar da hankali matuƙa, inda ya ce idan kuka tsananta kai hare-harenku, za mu ruguza duk wani kayan aikin haƙo mai a cikin ƙasar ta Saudiya. Masu sauraro, muna magana ne fa kan za a gurgunta dukkan man fetur ɗin da Saudiya ke fitarwa idan har aka rufe Bab al-Mandeb da kuma mashigin ruwan Hormuz. Sannan wannan na nufin makure wuyan duniya ne ta yadda ba za ta taɓa iya yin numfashi ba. Sai dai masu sauraro, a nan ne fa mafi haɗarin al'amari wanda babu wanda ya yi tsammanin sa ya faru. Pakistan, ƙasa mai makaman nukiliyar musulunci, ta shigo fagen dagar. Islamabad ta aike da wani gagarumin sako mai cike da barazana tare da sarƙaƙiya zuwa ga Tehran. Idan har kuka kai hari kan ƙasar Saudiya ta ƙasar Yaman, za mu tsunduma cikin wannan yaƙin. Masu sauraro, idan ba ku manta, Pakistan tana da yarjejeniyar tunkarar barazana tare da ƙasar Saudiya, wanda hakan yasa yanzu ta riga ta aike da dakarun sojin sama da na ƙasa zuwa ƙasar. A yanzu haka ƙasar Pakistan da ƙasar Saudiya suna shirin yaƙi da ƙasar Yaman, yayin da ita kuma Iran ke mayar da martani ga dukkanin hare-haren Amurka wanda suka shafi gaba ɗaya yankin tekun Fasha. Wannan ya mai da yanayin yaƙin ba wai irin na sari kanoke ba, a'a, wani kacibis ne tsakanin manyan ƙasashe wanda zai shafe dukkan ɗanye da busasshe. Amma domin bin diddigin abin da ke faruwa a duniya ba tare da tsaikon intanet ba, kuna buƙatar sauke application ɗin Subdata App wanda ta zo domin magance tsada da kuma wahala a lokaci guda. Za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 10 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sayan katin waya, airtime, biyan kuɗin kallo TV subscription da kuma biyan kuɗin wutar lantarki wato electricity. Za kuma ku iya fitar da takardar shaidar zama ɗan ƙasa, BVN, duka a cikin application ɗaya. Kuma a ƙarshen kowanne wata wannan kamfanin na zakulo masu yawan amfani da manhajar su domin yi musu kyauta mai gwaɓi da za ta sanya sanyi a zuciyarsu. Za ku iya sauke application ɗin ta hanyar link ɗin da ke comment section domin fara cin wannan moriyar nan take. Yanzu bari mu leka birnin Washington, a daidai ofishin Oval, inda Trump ya tsinci kansa a makure, kansa yana hayaki saboda kuncin hauhawar farashin kayayyaki. Trump na fuskantar wani mummunan farmakin cikin gida da zai makure makogoransa ta ɓangaren siyasa. A yanzu magana da muke muku, masu sauraro, farashin diesel a Amurka ya zarce $5, yayin da farashin mai ke dab da kaiwa gala 4 duk galan ɗaya. Kuma duka wannan ya faru ne a cikin 'yan kwanaki da fara wannan rikicin. Masu sauraro, bari na fayyace muku girman matsalar. A Amurka man diesel shine kashin bayan rayuwa, domin shi ke motsa manyan motocin da ke jigilar kayan abinci da magunguna. Wanda hakan ya sa farashin kayayyakin abinci da sai murnar sakowarsa a watan da ya gabata, yanzu ya shirya wani tsalle domin dawo musu kai kace dodo mai cin mutane. Amma sai dai tambaya shine, shin me Trump ke shirin yi a nan gaba? Wani bayani daga jaridar The Wall Street Journal ya fallasa wani shiri na kaddamar da harin ƙasa. A yanzu haka, masu sauraro, dakarun Amurka suna shirin faɗaɗa aikin soji domin ƙwace tsibirin Iran a tekun Fasha. Wannan tsibiri da ake magana akan shi kuma shine tsibirin Kharg. Suna son mamaye tekun Fasha tun daga mashigin ruwan Hormuz har zuwa cikin yankin Iran. Sai dai amma tambaya shine, shin hakan abu ne mai yiwuwa? Shin Trump yana tunanin cewa Iran za ta tsaya tana kallon sa kamar wani mai kallon ruwa? Masu sauraro, ku saurari martanin da Iran ta bayar wanda ya girgiza fagen diplomasiya. Hedkwatar Khatam al-Anbiya ta Iran ta fitar da wata sanarwa mai tada tsigar jiki, inda suka ce idan Washington ta aiwatar da barazanar da take cewa za ta yi kan mamaye tsibirinmu, za mu ƙayyade dukkan kayayyakin more rayuwa a yankin mu mayar da su tamkar ba a taɓa yin su ba. Ma'ana dai za su shafe dukkanin rijiyoyin mai, tashoshin jiragen ruwa da cibiyoyin makamashi a tekun Fasha baki ɗaya. Wanda wannan hari na Iran ba zai zama domin mayar da martani kawai ba, zai zama wani abu ne mafi girma da asara fiye da kowanne lokaci a tarihi. Rundunar tsaron juyin juya halin Musulunci da ofishin babban jagoran Iran sun faɗa a fili cewa mashigin ruwan Hormuz namu ne, kuma ba za mu buɗe shi ba har sai Amurka ta amince da haƙƙin a ƙarƙashin jagorancinmu da kulawarmu. Idan kuma ba haka ba, ku zo, za mu iya fafatawa da ku. Sai da abin mamaki, masu sauraro, a tsakiyar wannan hauka mataimakin shugaban Amurka Donald Trump, wato JD Vance, ya fito fili ya amince a sauƙaƙe cewa ayyukan soja ba za su warware wannan matsala ta mashigin ruwan Hormuz ba. Da kansa ya amince cewa mutum ɗaya tak mai ɗauke da makamai masu sauƙi zai iya rufe mashigin ruwan Hormuz ba tare da wata matsala ba. Sai dai amma tambaya a nan shine, ina wannan ƙarfin Amurkan da ake ji da shi a faɗin duniya baki ɗaya? Masu sauraro, sun yi ƙoƙarin cimma wata yarjejeniya, sun yi ƙoƙarin bawa Iran cin hancin maƙudan kuɗaɗe don ta tsayar da shirinta na nukiliya tare da buɗe mashigin ruwan Hormuz, amma Iraniyawa sun amshi tayin tsagaita wutar, suka yi fatali da sadaukar da haƙƙinsu a mashigin ruwan Hormuz. Trump yana son ya sanya haraji tamkar shine sarki a mashigin ruwan Hormuz. Amma Iran ta maida masa da martanin cewa ita ce mai filin kuma ita ce mai ruwan. Tattaunawa ta rushe, komai yanzu ya lalace. Masu sauraro, a yanzu muna gaban wani irin yanayi na gigicewa da ɗimaucewa. Isra'ila tana can gefe tana ta sosa hannu cike da murna. Ta tura Amurka cikin wani mummunan kududdufin Gabas Tsakiya a wani yaƙin sunkuru da zai iya zarcewa har abada, wanda burinsu shine rushe dukkan ƙasashen yankin su zama matattun ƙasashen da suke fama da yunwa. Daga can yankin sanyi da kankara kuma, Rasha ta arewaci ta rufe ƙofar hanyar shigo da hatsin Ukraine, yayin da tekun Fasha kuma ke rufe ƙofar mai. Masu sauraro, idan har matuƙar Trump bai janye nan take ba, idan har rundunar tsaron juyin juya halin Musulunci ta dage akan tsayawa a bakin ramin wuta, ita kuma Pakistan ta shiga rikicin domin bugun Yaman, sannan Houthi suka ci gaba da kai hare-hare ƙasar Saudiya, to fa tabbas ba wai matsalar tattalin arziki kaɗai za mu gani ba, za mu ga ƙarshen wannan zamanin ne baki ɗaya. Ƙimar dalar Amurka za ta bi iska, ɗakunan ajiye abinci za su waye gari wayan, sannan duhu zai mamaye ko'ina. Sa'o'i masu zuwa suna da matuƙar muhimmanci. Trump na neman hanyar fita, Iran kuma ta ki bashi wannan damar a kyauta. Amma a tsakiyar wannan rikici an fallasa wani asirin da aka so ɓoyewa. Wasu hotunan tauraron ɗan adam a yanzu haka sun nuna ainihin wani bala'i da ya faru a birnin Abu Dhabi na ƙasar UAE. Wasu manyan gine-gine da tsawonsu ya kai kusan mita 100 an baje su a ƙasa warwas. Makamai masu linzami na Iran suna suka kakkaɓe waɗannan ma'ajiyar makamai masu ɗauke da alburusai, na'urorin tsaro da na'urorin gano abokan gaba. Ba muna magana bane kan wani ƙaramin hari, muna magana ne kan wani duka da ya rushe tankokin yaƙi guda 40 a gini guda ɗaya. Amma wannan ba shi bane mafarin al'amarin. Rundunar sojin Amurka, a wani hari mafi muni da ta kai tun bayan fara wannan tarzomar, ta ruguza gado shida a kudancin Iran, sannan ta kai hari kan jiragen ƙasa a Bandar Abbas. Wanda manufarsu ita ce suna so su dakatar da dukkan wani zirga-zirgar Iraniyawa, musamman dakarun juyin juya halin Musulunci, wato IRGC. Amma sai dai, masu sauraro, martanin Iran ya kasance mai jijjiga ƙasa wanda ya tsallake iyakokin ƙasashe da yawa. Iran ta buɗe ƙofofin wuta akan ƙasashen Larabawa guda shida wanda suka haɗa da Syria, Oman, Qatar, Kuwait, Bahrain da kuma Jordan. Dukkansu yanzu suna ƙarƙashin ruwan bama-baman Iran. Sai dai amma ku ɗan ji wannan babban alhinin. A ƙasar Jordan, Iran ta sanar da ruguza jiragen Amurka guda uku ƙirar KC-135, wanda waɗannan ba wai jirage bane na yau da kullum. Jirage ne waɗanda za mu iya kiransu gidajen mai a sararin samaniya. Su ne kashin bayan rundunar sojin Amurka waɗanda ke zuba wa manyan jiragen yaƙi mai. Wanda hakan ke nufin idan har babu waɗannan jiragen, jiragen yaƙin Amurka za su riƙa faɗowa ne a ƙasa tamkar wasu ƙudaje a sararin samaniya, domin ba sa iya cin dogon zango suna aiki da man da ke jikinsu. Dole ne sai wannan jirgin ya bi su sararin samaniya ya ƙara musu mai kafin su ci gaba da aiki. A Kuwait kuma wani sansanin Amurka ne ya cinye da wuta baki ɗayansa. Sannan ma'ajiyar makamai da na'urori suna ci gaba da rushewa a gaban kyamarorin da aka shiga da su a fakaice ba su sani ba. A Bahrain kuma ruwan bama-bamai a sansanin soji ya sa ƙararrawar gargaɗi ta kasa yin shiru a cikin ƙasar. Amma sai dai bari na gaya muku abin da ya fi wannan muni.
Abinda zai iya sa janar-janar ɗin Pentagon su fita a hayyacinsu. Amurka ta sauya dabarun yakinta. Trump, wanda yake a makure, ya fitar da wani muhimmin makamin sirri, kuma wannan makami shine wani jirgin ruwa mara matuki da ake masa lakabi da Kusair, wanda ke amfani da fasahar ilimin na'ura mai kwakwalwa, wato AI. Yana iya nutsewa a ƙarƙashin teku domin sanya bama-bamai a ƙarƙashin jiragen ruwa masu nutsewa, wato submarines. Wanda a yanzu da muke muku magana, Amurka na son fara amfani da shi a tsakiyar gidajen ƙasar Iran, wanda wannan wani sabon salon yakin aljihu ne a ƙarƙashin ruwa wanda tarihi bai taɓa ganin irinsa ba. Sai dai duk da haka, wannan wasa da wuta yana iya juyawa ya koma tokar nukiliya. Kafafen yaɗa labaran Amurka da na Isra'ila sun fitar da wata sanarwa a fili cewa za su iya kai wa Iran hari da makaman nukiliya masu ƙanƙantar girma don tabbatar da manufarsu ta tactical nukes. Sai dai masu sauraro, wannan sanarwar bata wuce ba tare da martani ba. Janar Yahaya Safavi ya fitar da martani cikin ruwan sanyi amma mai matuƙar tada hankali. Idan kuka kuskura kuka aikata hakan, faɗin ƙasarmu ya kai murabba'in kilomita miliyan 1.5. Za mu iya jurewa irin wannan dukan naku. Amma fa ku sani, tabbas sai mun shafe nukiliyar Dimona ta Isra'ila daga doron ƙasa baki ɗaya.
Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka assalamu alaikum. Alright, so ga abin da za mu yi unboxing yau. Wannan abin da za mu yi unboxing shi ake cewa MTN 5G ODU. So bara mu yi unboxing ku gani. Kafin ne muku unboxing, za ku gane cewa in dai kana buƙatar unlimited network, so ba abin da ya fi kamata da ka siya sai me? Sai wannan 5G ODU ɗin. So wayannan duk we don't need them, we don't need them, yeah, we don't need them. Let's go straight. Tada! So look at this. Yanzu ku kalli yanda wannan abin yake da kyau, dan Allah. Kun gani? So ba fa kyan nasa muke so mu nuna muku ba, ku ƙara gane cewa this is unlimited, unlimited. To shikenan, mu buɗe nan gurin. A ba komai a nan gurin. So nan gurin fa, idan muka buɗe shi, za ku ga cewa wannan device ne kaman power bank da zaka jona mata caji. Tada! So mu ajiye shi a gefe, duk zamu nuna muku yadda ake. Kai, wannan gaba ɗaya takardu sun yawa a ciki. Kaga fa, sai ka ce wanda za a haɗo maka wani abu. To yanzu ga jan wuyan kuma. This is a 5G mounter, wacce yanzu za ka yi mounting haka a jikin bango ko a gidanka ko a office ɗinka. In ma za ka iya ɗora ta a saman mota ka ɗora ta, za ta yi ma amfani, ka dinga yawo da 5G. So wannan shine yake zuƙo maka network ɗin. Daman ko wannan ita ce me wacce take distributing network ɗin. So a cikin wannan kuma, in muka ɗaga again, za ku ga wa'annan abubuwan da gaba ɗaya kake buƙata ne wajen haɗa wannan device ɗin. Ku kalla fa gaba ɗaya fa, ku kalla fa, in na ku gani fa gaba ɗaya fa, wa'annan kayan duk da aka tattara. Yanzu in na cire kwalin, yanzu ku kalli kayan da suke gabana, duk na wa'annan device ɗin. Kun gan su gaba ɗaya. Abin da ake so a nuna maka cewa baka da matsalar network anymore. Wannan network ɗin, idan kai mounting ɗin shi a gidanka ko a office ɗinka, baka da matsalar network. Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka ce 100 Mbps, ma'ana duk sakan ɗaya zai dinga reading up to 100 Mbps. So kakka bari a baka labari ko ka ji wasu suna amfani da ita maybe, ko kuma lokacin da we are out of stock ka zo ka ce mana ai kana buƙatar wannan device ɗin. So ka hanzarta, just slide to my DM and tada, bye bye.